بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Hadaran sarakanmu da malumma waɗanda yake sun amfanar da waɗanda yake suna nan suna saurara, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko gabanin in yi zance na minti 5, ina da tambaya. Malam Ikililu, ka kare ka zana tambaya na, kuma tambaya ne kan batun kyautata ma makwabci da malam ya yi mana karatu. To zan tambaya ne, a in ka sai lori ka sai makwabci kuma ko, saboda in ba ka ba yaran sun dame shi za a je masallacin Juma'a.
Na'am.
In ka sai lori.
Na'am, ni ko, alhamdulillah.
Ka sai Makwabci. Ma kamar za a je sallar Juma'a, yaran sun dame shi.
Na'am.
Wurin hawan mota. Shi sa zarar tambayar da malam zai ansa.
Sai ka ɗauke shi. Na'am.
To Allah taimake mu. Ina jin kamar yadda malam ya gabatar, batun sallah aka ce mu yi na minti 5. Alkawari muka yi ma jama'a in mun zauna ƙarfe 8 mu tashi ƙarfe 10. To amma saboda yanayin fitowar mutane, ƙarfe 10 ya kai. To shi yasa sai muka roki mu namu zancen mu bar shi zuwa sabuwar rana. Amma da yake mun yi alkawari a can, sai malam ya ce a'a, yi jawabi ko da huɗu ne. Shi yasa jawabin da zan shi ne, mutumin da ke sallah sai ya yi magana a cikin sallansa, ina hukuncin sallansa? Sa'ilin nan na biyu, mutumin da ke sai yana bin liman, sai tunani ya bari ya manta har liman ya yi rukuyi har ya je sujjada. A cikin tsayuwarsa sai hankalinsa ya dawo kamar cikin sallah yake, amma bai samu rukuyi ba. To ina hukuncin wannan sallah? Ya iya zamo farkon sallah kenan, ya iya zamo ya tun samu wa'yansu raka'a tare da liman, sa'annan ya manta wanga raka'a. Shi yasa wanga raka'a ya bata wanda ya samu ko dai ya zai yi? Tambaya na uku shine karatun Qur'ani da ake yi bayan liman. Dole ne in limami na sai ka yi karatu bayansa, ko kuwa a'a, in baka yi karatu ba baka da sallah? Na huɗu, sujada da ake ce mai sujudi sahau, sujada na mantuwa, wanda yake in mutum ya yi rage wa a cikin sallarsa ko kuwa ya yi kari, yaya ake yin shi? Ko da ke shi maudu'i ne wanda ke ko da za a yi shi kada rana ɗaya lokaci mai isa. To amma za mu nan taba ne inda za mu kuma hadu insha Allahu sai mu cika. Allah ya sa mu gane. Na farko, wanda ya yi magana a cikin sallah, ina hukuncinsa? Mai yiwuwa ne ya yi magana a mantuwa, ko kuwa ya yi magana a dagangan. In ya yi magana a dagangan, sallansa ya bata, sai ya sake sabon sallah. Wannan sallah, magana a cikin sallah yana bata sallah da gangan. Sai dai Allahumma ya yi magana da gangan saboda ya gyara sallansa. Misali, wanda yake limami ne yana sallah da jama'a, sai ya yi raka'a uku a cikin sallan da yake ya kamata ya raka'a huɗu, sai ya zauna, sai suka ce subhanallah, sai ya juyo ya tambaya raka'a nawa muka yi, sai suka ce uku. Kaga wannan ya yi zance kan ɗagangan don tambaya ya yi, ba mantuwa ba. Su ma sun ansa masa kan ba mantuwa ba. To wannan sallar suna nan ko kuwa ba wannan sallah? Wanga sallar suna nan. Limami iya juya sai ya cika sauran raka'a, in ya gama sai ya yi sujjada na ba'adi, sallar su yayi.
Ma'ana magana ko na ɗagangan ne, in dai na gyaran sallah ne tsakanin liman da ma'amu, wannan bai sa sallah ya bata. Yana gyara sallah ne, bai sa sallah ya bata. Amma inda gangan mutum ya yi, ba wai na gyaran sallah ba ne, to wannan ke bata sallah. Haka in mai shi mantuwa ya yi, kamar yana cikin sallah sai ya yi magana, to wannan bai bata sallah, saboda Allah bai kamun mu da abin da muka yi mantuwa a kansa. Rufi an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. An ɗauki alkalami akan wanda ya yi kuskure ko kuwa mantuwa. To saboda haka in mutum ya manta ya yi zance a cikin sallansa, sallansa na nan, sallan bai bata ba. Sai dai Imamu Abu Hanifa shi ya ce ba wani magana da za a yi a cikin sallah, sallar ya saura inda yake. Ya kafa hujja da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa inna hazihi ibadatina la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, innama huwa tasbihun wa tahmidun wa qira'atul Qur'an. Yace saboda wanga hadisi da manzon Allah ke cewa wanga sallah da muke yi, maganan mutane bai iya gyaran wannan sallah, sai dai bata. Wannan sallah ba a magana a ciki, saboda magana bata yake yi. Sai dai sallah abin da ake yi, a yi ma Allah godiya, a karanta Alkur'ani, sa'an nan a jinjina ma Allah. Wanga shine abin da ake yi a cikin sallah. Kaga a bisa kan wanga hadisi, Imamu Abu Hanifa ya ce magana ko na gyaran sallah yana bata sallah, ko na mantuwa yana bata sallah. Amma Imamu Shafi'i ya ce na mantuwa bai bata sallah. Shi da Imamu Malik kuma sun dace, na gyaran sallah bai bata sallah. Shi yasa mu doki wannan, Allah ya sa mu gane. Bisa kan wanga magana, akwai wani babban mutum wanda yake direbun da su je anya, sai sun sallame shi da Allah amfana. Shi kuwa ya saba karɓar wannan Allah amfana, direbun kuma sun fito anya. Su kuwa shakiyai ne, suna damu shi ne tsoho, amma suna bashi. Sai da suka bari ya yi kabbara ya fara sallah, suna kallo a cikin tagoro, sai suka yi kamar za su hanya. A ba muna sallah ne, a da za mu ba da a sauka lafiya. To tun da muna sallah shi ne ce ina nan. To kaga irin wannan shi yana ba ta sallah, sai in an sake sallah, don ba ai ne a gyara sallah ba. Allah ya sa mu gane. Na biyu, karanta Alkur'ani bayan liman. In liman na karatu, ya yi kai mamu kai karatu? Eh, ya yi kai karatu. Malumma sun yalwata ma juna zance akan wanga magana. Imamu Abu Hanifa yana cewa a cikin sallan da limami ke bayyana karatu da wanda limami bai bayyana karatu, dukkansu ba hanya ka yi karatu bayan liman. Suka ce in azahar ne, ka motsa bakinka kamar kana karatu, amma ka yi, saboda ju'ila Imamu liwatin mabihim, tun da limami na yana karatu ya ɗauke muku. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullah suka ce a'a, dole ka yi karatu bayan liman, sawa'un sallan da limami ke bayyana karatu ne ko kuwa wanda yake boyewa, kai mamu ka yi karatu, akalli sai ka karanta Fatiha. Shi yasa a cikin mazhabinsu limami in ya karanta Fatiha, in an ce amin, ya kamata idan saurara kamar 1 minute, ya ba ma'amu dama su karanta Fatiha, sa'annan ya kawo karatu sura. Imamu Malik ya shiga mazhabi na tawassuti, yana sakiya wa'anga da wannan. Ya ce in sallan da ake bayyana karatu ne, to kai mamu ka yi shirun ka ji liman, domin fa'iza kuri alkur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karanta Alkur'ani, Ku ji abin da ake karantawa nan, ku yi shuru saboda ku samu rahaman Allah cikin abin da ake karantawa. Lokacin da limami ke karantawa, kai ma kana karantawa, za ka ji na limami? Ba za ka ji ba, balle ka samu wannan rahama. Shi yasa Imamu ya ce in sallan da ake bayyana karatu ne, to kai mamu ka yi shiru. Amma sallan da ba a bayyana karatu, kamar azahar ko la'asar, dole ne ka yi karatu bayan liman. Wannan mazhabin Imam Malik kenan. Sallan da ba a bayyana karatu, kai ka yi karatu bayan liman. Sallan da ake bayyanawa, ka yi shirun ka ji na limami domin ka samu rahama. Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma ya ce, hatta sallan da ake bayyanawa in ya dace baka jin karatu, muƙaddara kana masallaci ranar Juma'a, an yi light off, limami na karatu baka ji, to dole ne ka karanta Qur'ani. Amma in kana ji, to an so ka karanta, amma in ka yi shirin ba laifi. Wannan sabon mazhabinsa kenan, saboda in kana karanta littattafai na fikihu, ka samu Imamu Ahmad ibn Hanbal mas'alan da ya yi infiradi shi kaɗai ya faɗi wani hukunci kaɗan ne. Da yawan mas'ala in ma yana tare da wan, yana da kuma kauli tare da wan. Haka nashi ke tafiya, Allah ya sa mu gane. Tambaya na uku shine wanda ke bin liman sai ya manta, yana sai tunani ya tafi wani wuri, har liman ya yi ruku'i ya tashi ya je sujjada. Wallahi in ana wanga zance ka ce bai abubuwa, jiya jiya ya abu kuma wani, kuma tare muke sallah, kuma malami ne a masallaci wurin tagwaye. Tagwaye ya shigo ya iske shi yana sai mu muna zaune, ya yi hannu shaka cikin tsayuwa kamar dai na tayya, hankali ya gudu, mu muna zaune kasa. To irin wannan sallan ne ya bata ko dai ya za a yi? Wanga a cikin mazhabin Imam Malik akwai maganganu guda uku. ‘Yan farko suka ce wannan raka'a ya rasa shi, in an gama sallah ya biya wannan raka'a. Jama'a na biyu suka ce in limamin nan bai taso ya shigo ma raka'a na biyu ba, shin da ke sayan ya iya yin ruku ya tashi ya riski limamin kasa, sa'annan ya tashi, to ya yi haka sallar shi ya yi, bai biya wannan raka'a. Ina ji ana fahimtar. Jama'a na uku suka ce su sun ba da dama mai yawa, in dai limamin bai shiga cikin raka'a na biyu ya yi ruku'i ya taso ba, ko da in yana saye ne, ka tuna ka yi ruku'i ka yi sujada ka komo ka iske shi a saye, ka samu wannan raka'a. Wanga duka in ka yi shi a cikin mazhabin Maliki ya dace. Magana uku duka yana cikin mazhabin Maliki, Allah ya samu gane.
Ranka minti 1.
Tambaya na ƙarshe, jawabi na ƙarshe. Sujudu sahau, wanga zance shi na da yawa, ku yi haƙuri. Ran da za mu haɗu wani wuri, malam sai ku bani wani hawa.
Ba damuwa.
Na ansa sujudu sahau.
Amma da sharaɗin ka zo da ka fito da sauri.
A ka san ni half karatu.
Ba damuwa.
To sai sa mun saya nan da karatu, in wannan tambaya ya tambaya, in Allah ya samu iya a ba da jawabi.
Waɗannan na
Hadha wa billahi tawfiq. Shiu.
التكبير.